Cikin shirin lafiyarmu na wannan makon, masana sun nuna damuwa a game da ƙarancin jini na taimakawa marasa lafiya a faɗin duniya. Uganda ta ɗauki matakan inganta samun masu ba da agajin jini a ƙasar. Sannan ƙasar Zambia ta ƙaddamar da sabon maganin rigakafin cuta mai karya garkuwar jiki HIV. Waɗannan na daga cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Masu kallon mu, muna muku maraba da sake kasancewa da shirin lafiyarmu na wannan makon. Sunana Aisha Mu'azu. Ƙarin jini yana iya ceto ran mara lafiya ko a ɓangaren ba da kulawar gaggawa, ba da tallafi a lokacin tiyata ko kuma tallafawa majinyata masu fama da cututtuka masu tsanani. WHO ta ba da rahoton cewa cikin wasu 'yan daƙiƙai wani yana buƙatar ƙarin jini a wani wurin. Duk da haka, ƙasa da kaso 1 ne cikin al'umma suke ba da jini kyauta akai-akai. Ba da jini kyauta wani aiki ne na sa kai. Ba da jini sau ɗaya yana iya ceto ran mutane uku bisa bayanan wata cibiyar lafiya a Amurka, US National Institute of Health. Masu sa ido sun ce ƙasashe da dama masu ƙarancin kuɗin shiga da suka hada da nahiyar Afirka ne ake fuskantar ƙalubalen masu ba da jini da kuma adana shi. Daga babban birnin Uganda, Kampala, ga rahoton Mugume Davis Rwakaringi.
Ɗalibai a makarantar sakandare ta Kalolo da ke Kampala suna ba da gudumawar jini a cibiyar tattara jini ta wucin gadi ta ƙungiyar agaji ta Red Cross. Kamar yawanci takwarorinta, Juliana Mutoni, 'yar shekara 18, ta ce ta damu cewa ba da jini zai sa ta yin rashin lafiya, amma sai ta gane ba haka ba ne.
What motivated me to donate blood?
Abin da ya zaburar da ni na bayar da gudunmuwar jini a yau shine don ceton rayukan majinyata da ke fama da cututtuka daban-daban domin su samu damar dawowar lafiyar jikinsu. Kuma a yanzu ina cikin ƙoshin lafiya, ba ni da wata matsala ta rashin lafiya. Zan iya tsalle, zan iya tafiya, zan iya yin duk abin da nake so.
Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Uganda ta ce ɗalibai suna ba da gudumawar aƙalla kashi 70 na jinin da aka karɓa. Dora Mbanya, a Farfesa a fannin ilimin jini a Jami'ar Yaounde a Kamaru, ta ce mutane da yawa a cikin al'ummomin Afirka na nuna shakku kan ba da gudumawar jini.
In some situations, people have to be affected directly for them to get up and
Sai idan al'amari ya shafi mutum ne zai je ya ba da gudunmawar jini. Akwai camfe-camfe da yawa game da ƙarin jini. Wasu na cewa idan suka ba da jini ana ɗiban jinin ne tare da duk wani albarka da ke tare da mutum, don haka sai su ƙi ba da jini. Wasu kuma suna tunani yanzu in na ba da jini, daga baya kuma sai mutane su biya don su samu.
They think, oh, I give my blood and later on I pay for, people pay for it.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce rabin jinin da ake buƙata ne kacal ake samu domin ƙarin jini a kowace shekara a nahiyar, lamarin da ya sa yawan mutane ke fuskantar ƙarancin rayuwa. A farkon watan Maris, ƙwararru da dama daga ƙasashen Afirka 40 sun yi taro a Kampala, inda suka tattauna hanyoyin kawar da fargaba da kuma bunƙasa gudumawar jini. Dr. Diana Atwine, babbar sakatariya a ma'aikatar lafiya ta Uganda, ta bayyana dalilin da ya sa dole Afirka ta inganta ayyukanta na ƙarin jini.
Muna magana ne kan ƙaruwar cututtuka a Afirka, zazzaɓin cizon sauro, muna ganin ƙaruwar cutar sankara, muna ganin ƙwayoyin cutar sikila, haɗarin mota, iyaye mata suna haihuwa suna kuma buƙatar jini. Dukkanin waɗannan suna saka matsin lamba kan ayyukan jini a cikin jama'ar ƙasar.
Wakilan taron sun amince su daidaita hanyoyin kiyaye lafiya don tattarawa da adana jini. Sarah Mutegombwa tana aiki da ƙungiyar Red Cross ta Uganda.
Har yanzu muna samun ƙarancin masu ba da gudunmawar jini kuma muna son neman gudunmawar jini na yau da kullum. Ba za ku ba da gudunmawa sau ɗaya ba kuma ku ɓace, amma za ku ci gaba da ba da gudunmawar akai-akai.
Ta ce jami'an kiwon lafiya a taron na Kampala sun amince da yin aiki don kawar da camfe-camfe da ke tare da ba da gudumawar jini da ƙarin jini.
Wakilan sun kuma amince da rage buƙatar ƙarin jini ta hanyar yunƙurin hana cututtuka da haɗarin tituna a ƙasashensu.
Dr. Hajar Mamman Nasir ƙwararriyar likita ce a Abuja, Najeriya, kuma ta yi bayani a game da ƙalubalen samun masu ba da jini kyauta da matakan da za a iya ɗauka don samar da wadataccen jini a cibiyoyin lafiya.
Bayar da gudunmawar jini, abin da ake kira a turance blood donation, shine idan mutum ba tare da an matsa mishi ba ya amince cewa zai ba da jinin shi domin a taimakawa marasa lafiya mabukata, shine abin da ake kira bayar da gudunmawar jini.
Shin ta yaya ake karɓar wannan gudunmawar jinin ma gabaki ɗaya?
Idan mutumin da ya amince zai bayar da gudunmawar jininsa, sai ya je asibiti ko santa da ake ɗibar jini. Idan ya je, abin da ake fara yi shine za a yi rajista da kuma a yi mishi tambayoyi domin a tabbata cewa shin yana da lafiyar da za a ɗibi jinin shi ba tare da shi an jawo mishi matsala ba. Kuma tambayoyin zai kasance irin na lafiyar shi, game da lafiyar shi, don a tabbata cewa jini ɗin idan an saka wa mara lafiya ɗin zai taimaki mara lafiya ɗin, ba wai ya jawo mishi wani matsala ba. Kana da lafiya, kana da wasu irin cuta kake da, kamar a ce irin su hawan jini, ciwon zuciya, ciwon siga, saboda idan mutum yana da wayannan ba za a ɗibi jinin shi ba, saboda idan aka ɗiba kai ma za a jawo maka matsala. Kuma za a yi tambayoyi kamar an maka tiyata kwanan nan, saboda idan an maka tiyata kwanan nan aka ɗibi jininka za a jawo maka matsala. Ɗiba jini ɗin bai fi minti 10, 15 ba duk an yi an gama. Sai a sa jini ɗin a cikin kama abin da ake kira storage, inda za a ajiye shi ko na tsawon lokaci nawa ne da ba tare da ya lalace ba.
Ajiye.
Kuma bayan an ajiye shi ɗin nan, sai kuma a rarraba wa asibitoci da duk inda ake buƙatar jini ɗin nan don a taimakawa marasa lafiya. A jini akwai abin da ake kira group, blood group. So wasu yana kasancewa suna da blood group iri ɗaya, saboda haka akwai irin jinin da ake ba su. Idan aka saka jinin da bai yi irin nasu ba zai jawo musu matsala a jiki. Mutane ba sai sun damu akan cewa jinin waye aka ba su ba. Ana aiki sosai akai a tabbata cewa jinin yana da tsaftar da za a ba wa mutum kuma ba a cutar da shi ba.
Ok, akwai batu na matsaloli. Shin waɗanne matsaloli ne ke tattare da ba da gudunmawar jini a Afirka da Najeriya?
Matsala na farko shine babu isasshen jini, saboda mutane ba sa yarda su bayar. Kuma mafi yawanci don mutane ba su san babu ilmantarwa da faɗakarwa. Saboda haka mutane suna tunanin cewa idan an ɗibi nasu ba su da komi, za a cutar da su. Saboda haka, saboda wannan mutane ba su cika bayarwa ba. Wani abu na biyu kuma shine rashin kayan aiki. Babu isasshen kayan aiki da za a yi ɗibi jinin na yanda ya kamata a yi, kamar abin da na faɗa a baya, duka steps ɗin nan da ake bi a tabbata cewa daga sanda aka ɗiba da sanda za a ajiye shi da har a ba wa mai buƙata ɗin. Babu kuma wani abu na uku shine babu ma'aikatan aiki isassu. Babu ilimin ko training ɗin da ya kamata a samu a yi wannan. Abu na huɗu shine kamar a ce kaga idan birni akwai su, kuma ƙauyuka ba lalle ne ya kasance akwai ba, saboda asibitocin ba su kai na cikin birni ba. Idan har an kai jini ɗin babu yanda za a ajiye shi idan mutum yana buƙata ya kasance an bashi. Shine zaka gani mafi yawanci idan mutum yana buƙatar jini ɗin babu a ajiye, sai a rinƙa tambaya, o kana da, ana neman alfarmar 'yan uwa ko abokan arziki a zo a duba, idan jinin ya yi a samu a cira a bayar. Matsalolin da ake da kenan musamman a Najeriya.
Ko me yake mai da mutum cewar yana da lafiya ko yana da ingancin ya ba da jini, gudunmawar jini, ko kuma akasin haka?
Yanda yake kasancewa mutum yana da ingancin bayar da gudunmuwar jini shine ana duba shekaru. Kam ba a ɗauka da ba a ɗiban jini daga yaro ƙarami ko kuma tsoho. So zai kasance tsakanin shekaru 17 zuwa 50 da wani abu, 60. Kuma a duk da shekaru ɗin sai an tabbata cewa suna da lafiyar da za a ɗibi jini ɗin. Kuma ana ɗiban daga waɗanda ba su da kowane cuta, kamar a ce ciwon zuciya, ciwon siga. Kuma bayan nan ana ɗiba daga waɗanda Ba su kama a ce tafiya inda sun yi mu'amala da mutane masu ciwo ba, ko kuma sun yi malaria da su typhoid kwanan nan, ko kuma an musu tiyata kwanan nan, ko kuma sun karye ko sun ji wani ciwo da duk suna buƙatar jini ɗin nan. Kuma ana ɗiba ne daga wajen waɗanda kama a ce suna cin abinci mai kyau, suna shan ruwa mai kyau, duka jikinsu ba su da wani matsala, suna motsa jikinsu yadda ya kamata. Yanda idan an ɗibi jini ɗin nan zai iya ba za a jawo musu matsala ba, kuma jinin zai dawo cikin lokaci ƙanƙani a cikin jikinsu. A akasin haka kuma na bayar da gudunmuwar jini ɗin shine ba a ɗiba daga masu irin ciwon zuciya, ciwon suga, waɗanda suke karye ko suka ƙone, saboda duk suna buƙatar jini ɗin nan. Ba a ɗiba daga wajen mace mai ciki ko mai shayarwa, ba a ɗiba masu shan magungunan maye ko giya. So abubuwan da ake dubawa kenan.
Ƙasar Zambia ta karɓi kashin farko na maganin rigakafin daga kamuwa da cutar HIV mai karya garkuwar jiki. Wannan ya sa ƙasar Zambia ta zama ta biyu a duniya da ta amince ta baiwa mutane wannan maganin da ake yin allurarsa, wanda ya kasance ba na gwaji ba, bayan ƙasar Amurka. Kathy Short ta aiko mana da wannan rahoton daga Lusaka, babban birnin Zambia.
Tsawon shekaru 2, Precious Mbomboli tana shan maganin kariya daga ƙwayar cutar HIV mai sa ƙanjamau. Amma 'yar shekaru 21 tana cikin 'yan ƙasar Zambia na farko da suka fara karɓar allurar kariya daga cutar.
For 2 years. Yes.
Na sauya zuwa sabon maganin allurar a ranar 25 ga watan Fabrairu ne saboda shan maganin yana da wahala. Nakan iya manta shan maganin. Wani lokaci sai na kasance bana gida a daidai lokacin da ya kamata na sha maganin. Saboda haka allurar ya sa ina samun sauƙi da ƙwarin gwiwa.
Sunan sabon maganin ce Cabotegravir, yana aiki lokaci mai tsawo. Kowace allura ɗaya tana kare mutum tsawon watanni 6. Zambia ce ƙasa mai ƙaranci ko matsakaicin kuɗin shiga da ta fara ba jama'a maganin allurar. Lina Mwango ita ce daraktan fasaha a wata ƙungiyar ƙasar mai zaman kanta da ake kira CHEP Zambia.
Rukunin da muke aunawa a wannan aiki su ne 'yan mata balagaggu da mata matasa masu shekaru daga 16 zuwa 24. Haka zalika, za mu nemi abokan mu'amalarsu ta jima'i.
Masu aiki a unguwanni da ake kira Connectors suna taimakawa wurin aiwatar da shirin.
The connector is based in the community.
Connector shine mutumin da ke zaune a cikin al'umma. Muna haɗa kan al'umma, muna wayar musu da kai, muna kuma tantance lafiyar 'yan matan da suke da cancantar shiga wannan shirin.
Gwamnatin Amurka ce ta ba da kusan zubi 15,000 na maganin alluran na cabotegravir. Adadin zai kare 'yan Zambiya 2,000 daga ƙwayar cutar HIV tsawon shekara guda, a cewar ofishin jakadancin Amurkan. Amma masana sun ce mutanen da za yi wa allurar suna buƙatar yin taka tsantsan.
People get the injection and then they think it's a silver bullet.
Idan mutane suka yi allurar, sai su ɗauka sun samu cikakken kariya. Dalilin haka sai su riƙa fita, ka san haka, kuma suna jima'i ko ina. Saƙon dai shine ba wannan dalili ne yasa aka ƙirƙiro da wannan magani ba. A sani, wannan magani baya hana ɗaukar ciki, baya kuma hana kamuwa da sauran cututtuka da ake ɗauka ta jima'i.
Kimanin mutane miliyan 1.400 ne ke ɗauke da HIV a Zambia, inda ake samun sabbin kamuwa 33,000 a duk shekara. Masana na sa ran wannan sabon maganin zai taimaka wurin rage wannan adadi.
Iya rahotannin namu kenan na wannan makon. Domin ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka don samun bayanai a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya kuma, sai a ziyarci adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Ana kuma iya bibiya ta ta adireshina na Instagram @aisha_mu'azu_23. Sai wani jikon, amma kada ku manta da karin maganar nan mai cewa lafiya jari ne. Ku kula da lafiyarku kuma ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.